To waɗannan ayoyi suna da ga kaɗan daga cikin fa'idojin da ke cikinsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude ko ba Nasare. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu, ɗabi'a ce ta Nasara, ka rinka cewa mu ɗan aljanna ne, sauran ban da su. Amma ɗabi'a ta Musulunci shine karka ce kai ne ɗan aljanna, ka ce kana fatar ka samu aljanna, wani ma kana masa fata ya samu. Amma in ka keɓe ka ce aljanna ta kuce kawai, kowa ma ba zai shiga ba. Me ya batar da Boko Haram? Ba saboda irin wannan ba, cewa duk babu addini daidai sai irin wannan, wanda kuma duk bai bar nasa ya dawo ya bi su ba, to akan bata yake. Addinin Musulunci ba haka yake ba. Jama'a, mun fahimta? Addinin Musulunci na kowa ne. Duk wanda ya yi imani, duk wanda ya tsarkake Allah a cikin bauta, ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen imani da biyayya, to wannan shi ma kana masa kyakkyawan zaton shi ma ɗan aljanna ne. Allah bai ɗora raba aljanna a hannun kowa ba, kuma Allah ba zai ba wa wani mutum a ranar kiyama ko a nan duniya mabuɗin raba aljanna ba tare da yadda Allah ɗin ya tsara da kansa ba. Ba mutumin da yake da wannan matsayi. Don haka gurace-gurace na wane ya ce shi ne zai je aljanna, shi ma zai ba wane aljanna, sai su mabiyan wane su ne za su je aljanna, wannan duka gurace-gurace ne irin na Yahudu da Nasara, kuma dukansu amani ne, ba gaskiya ba ne. Wanda duk yake yin irin wannan, sai ya je ranar kiyama sai a ce mishi, wa gharratkumul amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Kun zauna yaudara da rudi ya dame ku, sai ku ce ku ne kaza, ba ku tsaya kun yi aikin kazan ba, kuna ce ku ne. Yanzu kuma gashi kun zo har mutuwa ta zo ta same ku, ba ku tsaya kun yi abin kirki ba, yanzu wuta za ku je. وقالت اليهود وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم. Allah ce wannan gurace-gurace ne. A addinin Musulunci Allah baya son gurace-gurace. Mutumin da zai zo yana gani kawai shi Allah zai bashi kaza, Allah zai bashi kaza, wannan gurace-guracen waɗanda ba musulmi ba su suke yin haka. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada. Mutum haka kawai zai ce fa shi Allah zai bashi kaza, Allah zai bashi kaza. Sannan sai ce in ya mutu ma, wala in ruji'tu ila rabbi la ajidanna, wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. In an je lahira ma mu muna da rabo. A'a, ba a yin irin wannan. Wannan duk amani ne. Allah ko ya ce laisa bi amaniyikum wala amaniyyi ahlil kitab. Ba yawan gurace guracen ku ne ke sa Allah ya baku abinda kuka yi guri ba. Amlil insani ma tamanna, duk abinda dan adam kawai yayi guri sai ya samu, ba haka bane. Falillahi al-akhiratu wal ula. Don haka irin wannan gurace guracen bai dace ba addinin Musulunci, kar mu rika yi. Mutum ya rinka daukawa cewa abu kaza su ne Allah zai ba su, abu kaza Allah bai bara wasu wane ba, wannan ba daidai bane. Mutumin da yake kan tafarki na daidai, bala man aslama wajhahu lillah, wanda yake kan tafarkin Allah, to shine wannan zai ji cewa qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Wannan shine zai ce ina tafarkin Allah, dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Kuma shine wanda mutum idan ya tsaya a kai zai yi fa aqim wajhaka lid-dini hanifan fitrat Allah. Mutum ya tsaya akan addini, aiki yake yi, sai dai ce mutane su dubi aikinsa, su dubi imaninsa, su dubi nagartarsa, su yi koyi da shi, amma ba ya ce duk mutane sun bata shi ya shiryu ba. Ba haka bane. Shi yasa Allah Madaukakin Sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da Annabi Allah ya san 100% akan daidai yake, amma Allah ya koya masa ladabin zance, kar ya ce wa mutane duk su sun bata shi kadai ne yake shirye. A'a, duk da yana shiryen, kul innani hadani rabbi, kuma Allah ya ce da shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma Allah ya ce masa innaka ala hudan mustaqim. Amma duk da haka Allah ya ce masa ka rika ce musu wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Da mu da ku dai ɗaya yana shirye, ɗaya kuma ya bata. Ku kun san amsar ai, waye ya batan, waye ya shirye. An fahimci wannan? Kai ka san a shirye kake, a hanyar Allah kake, ka yarda. In ka dubi yan bata, Batattu daga cikin kafirai, batattu daga cikin yan bid'a, duk wannan kana fata a ce Allah ya sa su dawo irin naka. To amma a lokacin da ka zo da'awa, baka ce musu dukkan ku yan wuta ne, mu ne kaɗai yan aljanna. Ba a haka. Wannan tilka amaniyuhum, irin amani irin na Yahudawa ne. An fahimci wannan da kyau? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan shine ka'ida a cikin musulunci: hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk abin da mutum ya faɗa, ka ce ya kawo hujja. Ba faɗa, ba duka, ba zagi, ba hayaniya, ba ɗaga hankali, ba ta da ƙura. In mutum ya zo ya ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, sai ka ce to abinda Allah ya ce ma wasu a baya da suka yi irin naka, ya ce da su hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kai ma yanzu hati burhanaka in kunta sadiqa. Me hujja? An fahimta? Wannan shine addinin musulunci. Ba maganan faɗa, ba maganan waye me yasa kace waye ce wai faɗa kaza, a dakiwa ne a ce yayi kaza. A'a, ya kawo hujja. In bai kawo hujja ba, a hana shi. An fahimta ko? Sannan kuma wannan ya nuna cewa duk mai gaskiya yana da hujja. Duk wanda ya kasa kawo hujja, to ba mai gaskiya bane. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk da'awa ta musulunci da duk da'awa ta sunna ta gaskiya ce, saboda akan hujja aka dora ta. Haka idan mutum ya zo ya kawo duk abin da zaka je a da'awa ta addini, da'awa ta sunna, in aka faɗa sai a ce liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce, liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wannan shine hujja. Amma duk mutumin da in ya zo hujja sai dai ya buga misali, sai dai haɗe haɗe, kai baka ganin kai kayi kaza, to ai kai ma kana gani kayi kaza. Kawai ka kawo aya, ka kawo hadisi, haka Allah ya ce, haka manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, ko haka yayi. Shine ma'anar qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sannan duk mutumin da aka ce ya kawo shaida, don Allah kare ya faɗa, ba a rena ka ba. An fahimta? Idan mutum ya faɗi abu sai aka ce menene dalilinka, to karka ji haushi, saboda Allah ma haka ya ce idan mutum ya kawo magana, to a ce da shi ka kawo hujja idan kana da gaskiya. Idan baka kawo hujja ba, to baka da gaskiya kenan. Fa idh lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbi. Wannan ya nuna mana muhimmancin ikhlasi da mutaba'a. Ikhlasi shine kai aiki saboda Allah, mutaba'a shine kai aiki bisa koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai kana so Allah ya karɓa. Wannan shine yake samun lada. Wanda duk bai haka ba, to ba zai samu falahu ajruhu ba, ba zai samu lada ba. Aikin da duk babu sa hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akai, babu lada. Aikin duk da koda annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya koyar da shi, amma kayi ba kai aslama wajhahu lillah ba, ba saboda Allah kai ba, kayi ne saboda a ce ka iya ko saboda a ce kana yi, to kai ma ba za ka samu ladan komai ba, ba za ka samu falahu ajruhu ba. Sannan da Allah ya ce inda rabbihi, a wurin ubangijinsa, wannan ya nuna falalar da Allah yake da ita. Rahmar Allah tana da yawa. Duk wanda ya yi abin kirki, Allah ba zai ce wane ya biya shi ba. Falahu ajruhu inda rabbi, Allah ne zai biya ka da kansa. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lil ladina taqaw inda rabbihim, a wurin ubangijinsu yake. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce falahu ajruhu inda rabbi, ladansa a wurin ubangijinsa yake. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma ba sa da tsoro, ba sa da fargaba. Babban abin da ɗan adam yake fata kenan a duniya, a ce Allah ya kwaranye masa damuwar gaba, ya kwaranye masa damuwar baya. Damuwar gaba shine kana tsoron yaya za ta kaya. Duk farin cikinka akan jiya, idan kana tsoron gobe, zaka ji daɗin jiyan ya rushe. Sannan duk yadda kake ganin gobe ba matsala, idan jiya baka ji daɗi ba, za ka rinka tunawa kana jin baƙin ciki. To duk wanda yake ya bi hanyar Allah, fala khawfun alaihim, baya da tsoron gobe, wala hum yahzanun, kuma baya da baƙin cikin jiya. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay wa hum yatluna al kitab. Yahudawa Sun zagi Kiristoci, sun zagi Nasara, Nasara sun zagi Yahudawa, amma Allah ya ce duk da cewa suna karanta littafi, ashe bai kamata mai karanta littafi ya zagi wani ba. Wahum yatluna alkitab, wannan wawun din haliya ce, hala kaunihim yatluna alkitab lakin ya'ibu ba'dhum ba'dha. Wannan yana aibanta wannan, yana ce shi ba kowa ba ne, wannan ma banza ne, laisa ala shay, wannan din ba kowa ba ne. Wahum yatluna, kana karanta littafi, a'a, ba za ka zagi kowa ba dai kana karanta littafi. Duk wanda ya haka yayi halin Yahudu ko ya halin Nasara, mimma qalla minhu aw kathur, ko da yawa ko kaɗan, amma dai akwai sansanin Yahudu ko Nasara a jikin mutum idan zai yi ta zagin kowa, kowa laisa ala shay, kowa bai yi daidai ba. Allah ya kiyaye. To shine Allah ya ce kazalika qala alladhina la ya'lamun. Duk wanda yake magana irin wannan yana magana ce ta irin waɗanda ba sa da sani, ko da yana da'awar ya sani, bai sani ba. Allah ya ce wannan magana ce ta alladhina la ya'lamun. Su wa alladhina la ya'lamun? Su ne za mu zo mu ji magana su a can gaba. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. To shine Allah ya ce kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim fallahu yahkumu bainahum yawm alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Allah zai hukunci a tsakanin su a ranar kiyama cikin abin da suke saɓani. Duk abin da kuka yi saɓani da wani, ya faɗa ba daidai ba, ka faɗi ba daidai ba, ka faɗi abin naka, ya faɗi nasa, to ka yi haƙuri. Idan ya maka irin hali na Yahudawa, ta ce laisa ala shay, kai kar ka yi haka, ka jira. Allahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. A ranar kiyama Allah zai hukunci ya ji wane ne daidai din, wane ne batacce, wane ne kaza, wane ne kaza. Duka Allah madaukakin sarki ba zai bar komi ba tare da ya yi hisabi a kai ba. Komi daga cikin ayyukan mutane, kaɗan da mai yawa, ba wanda Allah ba zai hukunci a kai ba. Kuma musamman abin da mutane suka yi saɓani a kai, wannan ya ce nasa daidai dai, wannan ya ce ba daidai ba. Allah Ubangiji ya ɗora mu akan daidai, kurakurai kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.